Godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa darasin na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 12 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 24 ga watan 4 2021. Muna roƙon Allah ya dace da mu ga dukkan alkhairi. Akwai wasu 'yan uwa da suka tunatar akan a faɗakar game da 'yan uwa masu NAPEP da yawa ba sa azumi saboda wai ba sa iya tara kuɗi yayin da suke aiki in har suna da azumi. Wai cewa na bashi ne suka ɗauka, idan suna azumi ba su iya biyan kuɗin ba. To kun yi yarjejeniya da masu kayan ne cewa a cikin Ramadan ne kaɗai za a tara kuɗin? Ko kuma shaidan ne ya zayyana muku cewa a Ramadan ne ake samun fasinja da yawa? Wannan kuskure ne mutum ya ce zai aje azumi don ya tara kuɗi. Ko da bashi aka baka, shi mai bashin da wuya a ce ya matsa maka saboda watan Ramadan. Kuma mun yi bayani a baya akan irin illar wannan bashi da ake bayarwa. Za ka baiwa mutum bashi a kayyade masa lokaci ba tare da lura da wasu halayen da zai shiga ciki ba. Idan ya kasa biya a wannan lokaci, to wahalan da ya sha zai tafi na banza, za a ƙwace mashin, za a ƙwace kuɗin, sai a bar shi da wahala. Wannan suke gudu, shi yasa suke wannan. Saboda haka asalin ginin mu'amalar ko ba halattacciya ba ce. Asalin mu'amalar ma ba halattacciya ba ce, don ya saba wa ka'idar addinin musulunci na la darara wa la dirara. Sannan ga irin abin da kuke yi na ko ta yaya mutum ya haɗa kuɗi. Wannan kuɗin ba zai haɗu ba. Duk wanda kuka gan shi yana da kuɗi, ba dabarar shi ba ne ya bashi, Allah ne ya yi lokacin da zai yi kuɗin ya yi kuɗin. Za ga wani kafi shi samu, amma kuma ya fi ka tara kuɗi. Idan Allah ya ce abin ya taru ne zai taru, in Allah bai ce ya taru ba, ba zai taru ba. Saboda haka ina fatan masu nafe waɗanda suke da irin wannan hali, ba dukkan su ba ne masu yin wannan ɗin, masu irin wannan hali na ko ta ya a tara kuɗi, ko ta ƙwace wa mata jaka, ko ta tsintan, ko kuma in ce sace wa mutum waya, ko ta kar a yi sallah, kar a yi azumi, a ce ana da alsa, a ci ɗan wake, wannan duka ba zai sa a yi kuɗin ce ba. Yawanci kuɗin da kuke tara, in kun lura, zai tafi ne tsakanin 'yan sanda da 'yan ƙwaya. Ko kuwa masu sayar da ƙwaya za ku saya ku sha, 'yan sanda kuma ku yi laifi su kama ku su biya. Saboda haka a yi hattara, a lazimci wato ƙa'ida ta addini, a kula da sallah akan lokaci, a yi daidai, sai kaga Allah ya sa albarka, mutum ya samu abin da bai yi tsammani ba. Ina fatan za su gyara. Muna cikin suratul Zariyat, muna kan ayata 21 ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah jallat qudratuhu ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin. A cikin ƙasa akwai ayoyi ga masu yaƙini, masu lura da mai da hankali za su gane cewa akwai ayoyi na Allah cikin halittu iri-iri da Allah ya yi ya zuba su a cikin ƙasa. Wa fi anfusikum, hakan nan a cikin zatinku, cikin halittar da aka yi muku ku ‘yan Adam. Idan kuka duba, afala tubsirun, shin ba ku lura ku gani ba? Duk wanda ya sa lura zai ga cewa akwai ayar Allah a cikin halittarsa. Fara halittar ɗan Adam daga babu, aka yi shi daga wannan ruwan. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqaddarna fa ni'mal qadirun. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Allah maɗaukaki ya tabbatar da halittar ɗan Adam a cikin mahaifa. Hadisin Ibn Mas'ud, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa.
Thumma yakunu 'alaqa mithla dhalik, thumma yakunu mudgha mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Wannan halittan ɗan adam a nan yake, kamar ayoyi na farko a cikin suratul Hajj. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Sannan haka a farkon suratul mu'minun, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Wannan farkon halittar ɗan adam daga wannan ruwa mai yauki wanda yake da datti, in ya taɓa jikinka sai ya wanke, sai ka wanke, in ya fita a jikinka sai ka yi wanka. Da wannan aka halitta ka, aka tabbatar da shi a cikin mahaifa kwana 40. Ikon Allah da luran Allah yana aiki a kai. Sannan ya zo ya zama jini, kwana 40 yana canzuwa har ya zo ya zama tsoka, har ya zo ya zama a yi halittar abin da za a yi halitta, a busa masa rai ya girma. A wannan yanayin tsokan ne abin da zai zama ƙashi yana ciki, abin da zai zama bargo yana ciki, abin da zai zama jijiya yana ciki. Hakan nan tun har a gama halittar mutum, a fidda kai duniya a irin wannan girman da kake yi. Ka duba kowace gaba jikin gabanka, idan ka duba akwai ayar Allah a ciki. Ka duba harshenka, magana kake yi da yarurruka daban-daban, ba wani abu ne a ciki wanda ake canzawa ba. Duk lokacin da ka yunkura za ka yi magana. Idan da an yanke harshen nan za ka iya kai magana? Leɓɓan bakinka, wa lisanan wa shafataini, don idan ba leɓɓan baki ba za ka iya kai magana mai kyau ba. Leɓɓan suna taimakawa wajen fitar da harufa, harshe na da nasu gudunmuwa, da da shi na da nasu gudunmuwa, haka mutum zai yi magana. Sannan ka duba dai kowane irin gaba, ka duba gashi, gashi da ke fita a jikinka, kana askewa yana fita, da me aka haɗa? Kayan cikinka, ka duba in aka yanka dabba, ka duba tsarin halittar da Allah ya yi. Kowane halitta, kowace gaba tana aikinta kamar yadda Allah ya ce ta yi. In an samu khalal a wannan gaba, to an samu matsala. Kowace gaba kuma a cikin ɗan adam yana da likitoci da asibitoci musamman, asibitin haƙori, asibitin sukutum na haƙori, asibitin ido, asibitin kunne, asibitin kashi. Kowace gaba asibiti masu canza koda da sauransu, kidney department ko kidney center, ga sunan kowace gaba suna da kayan na'urarsu da kuma likitoci ƙwararru wanda suke wannan aikin. To kai a zamanka za ka rayu shekaranka 30, 40, 50, 60, ba wata gaba da ta samu matsala a cikin shekarun nan waɗanne likitoci suka yi aiki a kanka. Wannan kaɗai ya ishe ka aya, wa fi anfusikum afala tubsirun. Idan mutum ya duba tarkibin da Allah ya yi, gaskiya akwai aya, akwai abin lura. Yadda za ka yi bacci ka tashi, yadda kwakwalwan ɗan adam yake a cikin ilimin da binciken likita, ba abin da ke da matsala ga likita a cikin ɗan adam kamar ƙwaƙwalwa. Tiyatan ƙwaƙwalwa ya fi tiyatan ko ina matsala. Amma Allah ya sa wasu sun yi binciken har sun kware, suna iya su yi, wasu su tashi, wasu su haukace, wasu su mutu. Wannan akwai ayar Allah babba a ciki. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Zai nuna maka cewa Allah mai iko ne, Allah bai manta da kai ba. Kai kana cewa kuɗi, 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 kidininka da ake wankewa a kullum, da ka san nawa ake kashewa, inda kuɗi ne ake kashewa, da zaka gode wa Allah. Wanda ake wankewa sau biyu a sati, kowace wankewa nawa, dubu nawa ake biya. Kai kuma kullum Allah sau nawa yake wanke maka kidininka, yana flushing, yana maka aiki. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Wa fis sama'i rizqukum wama tu'adun.
Sannan kuma a sama ne Allah ya ce arzikinku ke saukowa, wa ma tu'adun, da kuma abin da aka yi muku alkawari. Bis sama'i rizqukum, wato ruwa da Allah ke saukowa. Huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Allah yana saukar da ruwa, shine arziki. Domin in ba ruwan sama, ba arzikin da ake cirewa daga ƙasa, halittu rayuwarsu za ta yi wuya. Amma Allah ya saukar da ruwa, a wannan ruwan mu za mu ci, dabbobin da muke ci za su ci, mutum ya yi kiwon dabbobin ya sayar ya yi kuɗi, ko kuma ya yi noma ya ci, ya noma ya sayar. Da wannan ruwan dai, idan har akwai ruwan sama ana noma, to mutane ba su da matsala. Don duk abin da kuke buƙata na ci za ku nema, ku samu, sannan ma ku yi noman da wasu za su amfana, wanda za ku dinga sayarwa ku yi kuɗi. Ƙarshe sai a ce wani ya kuɗance a dalilin waken noma, a noman wake ko wani kuma noman acca, wani noman riɗi, wani noman kaza, noman rani, ga sunan dai. Idan har akwai amfani na zuwa daga sama na ruwa, to rayuwar al'umma za ta gyaru. To Allah ya ce arzikinku na sama, wa ma tu'adun, da abin da ake muku alƙawari. Arzikinku na sama, abin da aka yi muku alƙawari shine alƙawarin da Allah ya yi na abin da zai zo nan gaba, lamari na tashin kiyama, sauran alƙawarukan da Allah ya yi, sakayya, aljannan da aka yi alƙawari ma tana sama. Aljanna tana sama, al'arshi ne ta yi wa aljanna inuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku roki Allah, ku roke shi Firdaus, domin ita ce madaukakiyar aljanna. Ruwan da ƴan aljanna suke sha na kwarara ne a ƙarƙashin al'arshi yake bubbukowa zuwa gidan ƴan aljanna. Nan ne water treatment ɗin, a nan yake gangarowa. Allah ya ba mu ita. Allah madaukake ce fa rabbis sama'i wal ard, kuma wallahi ina rantsuwa da ubangijin sammai da ƙasai. Allah yana rantsuwa da ubangijin sama da ubangijin ƙasa, shine Allah. Innahu lahaqqa, wallahi abin da ake faɗan nan gaskiya ne. Za a mutu a yi tashin kiyama, za a yi hisabi a sakawa mutane. Aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Wannan alƙawarin da Allah ya gaskiya ne. Mithla ma annakum tantiqun, kamar yadda kuke furuci kuna magana, kamar yadda kuke magana. Mithla ma annakum tantiqun, kama annakum tatakallamun wala tashkuna fi kalamikum. Kuna magana ba ku shakkun yi magana. Yanzu kai magana zaka ce ba kai kai ba. Kowa in yayi magana ya san shi yayi magana. To yadda kake yaƙinin cewa kai kai magana, to kai yaƙinin cewa abin da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne. Kuma Allah ya haɗa da rantsuwa, fa wa rabbis sama'i wal ard. Kuma ina rantsuwa da ubangijin sama da ƙasa, lalle gaskiya ne kamar yadda kuke maganan nan, to haka za a yi kiyama, haka za a yi sakayya. Duk dibaran da kuke yi ku yi, yaudara ce, ƙarya ce, a gaskiya ce, amana ce, kowa yayi abin da yake so. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna khabir. Ku aikata abin da kuke so, za a saka kowa da irin abin da ya aikata. Na'am.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟ إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Nan kuma Allah madaukake ya juyar da mu zuwa kisar Annabi Ibrahim alaihi salam da mala'iku da suka zo masa da bakonci. Allah ya ce hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim, shin labarin bakin nan da suka zo wa Ibrahim ya zo maka? Almukramina, abun karramawa, mala'iku masu daraja.
Hal wasu suka ce a bi ma'ana qad, haƙiƙa tabbata, wato abin ya faru ne, kamar hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Haƙiƙa dan adam labari ya zo masa, wani lokaci ya faru ba a san da shi waye ba, shi kansa bai san ina yake ba, sai aka samar da shi. To nan ma haka, haƙiƙa labari ya zo maka na baƙin nan masu karamci. Idh dakhalu alaihi, yayin da baƙin nan suka shigo wa Annabi Ibrahim alaihi salam, mala'iku ne masu daraja da suka shigo, faqalu, sai suka ce salama, sallama, nusallimu alayka salama, suka yi masa sallama ta addinin musulunci. Qala, Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ce salam, kuma alaikum salam. Ya fara da suna saboda a dawwamar da sallama. Qaumun munkarun, ko mutane ne abin ki. Wannan sun zo sun yi mar sallama, ya ansa, amma qaumun munkarun ɗin nan wasu masu tafsirin suka ce ya faɗa ne a ransa, bai fito ya gaya musu ba, don yanayin da ya gansu din yanayin ba yadda ya saba ganin baki ba ne. Akwai yanayi na canji, ko da mala'ika ya zama mutum akwai wani nau'i dai na canji ga wanda yake da lura. Kamar yadda aljani idan ya zama mutum, wani jikinsa ba zai bashi natsuwa da cewa wannan mutum ne ba, ko da yana siffar mutum ɗin, jikinka zai baka wani yanayi na cewa baka da natsuwa. To kamar haka ne shi ma Annabi Ibrahim da ya gansu bai samu natsuwa da su ba, don bai ga irin su ba a cikin mutane, shi yasa ya ce qaumun munkarun. To dama a sunnar Annabi Ibrahim alaihi salam yana da tarban baki, yana fita ma ya nemi mutane ya zo su ci abinci da su, balle kuma wannan sun zo masa da sunan bakunci. Wannan mala'iku da suka zo, Allah ya aiko su ne su je su halakar da mutane annabi Lutu alaihi salam. Mutane annabi Lutu kuma mun san irin abin da suke yi, namiji yana zuwa ga namiji dan uwansa da fuskar sha'awa. To suka zo suka ce to bari su tsaya su ba da saƙon Allah na yi masa albishir da ɗa Ishaq. Fa basharnahu bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaquba, ko Ishaqa nabiyyan min as-salihin. To Allah ya masa albishir da zai samu wannan ɗa Ishaq. To da suka zo, wasu malaman suka ce sun kai mala'iku 12, amma wannan ba dalili ne nasu ya tabbatar ba, don ba magana ɗaya ba ce. To suka nan sai faraga ila ahli Ibrahim alayhi salam da ya zo ya karɓe su, ya ba su masauki sun zauna, sai sulale faraga ila ahlihi, ya karkata ya tafi tafiya wato a sulale haka. Don yana daga cikin karamci, kamar yadda malamai suke bayani, irin usulubin da Ibrahim ya bi, haka ake so a yi wa tarban baki ko kuma a yi wa baki. Idan baki suka sauko maka, ka tare su sun zauna, to kada ka nuna musu za ka je ka kawo musu wani abu, don mai yiwuwa za su ce a kar ka wahalar da kanka ba, ba mu zo kaza kaza ba. Kawai haka ya kashe jiki dai haka a sulale haka, shine faraga ila ahlihi. Yana tafiya sai gashi ya je ya yanka dan maraki, saboda naman dan maraki ba kamar naman babban shanu ba ne wajen lafiya da kuma laushi. Shikenan fa ja bi ijlin samin, ya zo yanka musu dan maraki kosasshe, aka gasa, sai ya zo musu daga nama gasasshe. Da ya zo da naman nan me yayi? Fa qarrabahu ilaihim. Wannan ma daga ladabi na tarban baki, sai ya kusantar da naman gare su. Ba zuwa yayi ya aje a gaban sa ya ce ku zo ku ci ba, ba kuma tambayan su yayi za ku ci abinci ne in kawo muku ba. Musamman Kanuri yana daga cikin salonsa, idan ka ce masa za ka ci abinci, zai ce maka ba zan ci ba, ko yana so. Don asalin da kai din babu ladabi. To shi kenan sai ya ce faƙarraba ilayhim, ya kawo gabansu. Kaga za ka kawo abincin ne gaban bakin, ba za ka zo ka ajiye a gaban ka ba ne ka ce musu bismillah ku zo mu ci abinci, ba ka girmama su ba. Ka ɗauka ka kai ka ajiye a gabansu. Faƙarrabahu ilaihim. Ƙala sai ce ala ta'kulun, shin ku ci mana? Ba cewa za ku ci abinci ne ba haka ba, ba kuma umarni mai ku ci abinci ba haka ba ne. Ala ta'kulun, akwai talattuf wajen neman su ci din. To haka ake so mutum yayi da baki, ka gabatar da abin gaban su sai ka ce to bismillah tafaddalu, ko a taba mana, kuma ka bari su su fara tabawa, kada kai mai abin ka fara tabawa don su ji ka karrama su. Fa qarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun. Imam Ibn Kathir rahimahullah Yana cewa wannan aya ta zo da ladabi na ziyafa. Fa innahu ja'a bi ta'amihi min haythu la yash'aruna bi sur'ati. Ba su gane irin saurin da yayi ba har ya je shirye ya kawo musu. Walam yamtanna alaihim awwalan faqal na'tikum bi ta'am, bai ce musu haka ba, bal ja'a bi sur'atin wa khafa wa ata bi afdali ma wajada min mali. Ya zo da abin da mafi kyawu da yake da shi a cikin abinci, wa huwa ijlun saminun mashwiyun faqarrabahu ilaihim. Sannan kuma bai aje a gabansa ya ce iqtaribu ba, bal wada'ahu baina aydihim, ya aje a gabansu. Walam ya'murhum amran yashqu ala sami'i, bai gaya musu maganar da zai yi nauyi ga masu ji ba, bal qala ala ta'kulun ala sabilil ardi wat talattuf. To haka ake so in ka kawo abinci ka aje a gaban masu ci, ka ce to tafaddalu bismillah mana a fara, ba ku ci abinci ba, ba kuma za ku ci ne a kawo muku ba. A'a, sai dai in akwai abin da yawa a ajiye, kana iya ka tambayi ra'ayinsu wanne za ka miƙa musu. Kar ka ɗauka ka miƙa abin da ba shi yake so ba ya karɓa saboda yana jin nauyinka, ya ce a ba wanda nake so ba wancan, kaga ba zai ji daɗi ba. To amma wannan za ka iya tambayar su wani kala zan ɗauka muku, in zo ko maka asir na zanjabil ne ko asir na soɓo ne ko wanne ne, wannan ka tambaya, ko kuma ka miƙa masa ya zaɓi kalan da yake so. Fa qarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun. To da ya ce a ci su ci, sai ya ga falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum ba, da ya ga hannayensu bayya isa kwanon ba sa ci, nakirahum sai ya ƙi su, kamar kenan qaumun munkarun ya bayyana. Shikenan fa aujasa minhum khifa ai admara, sai Ibrahim ya ɓoye tsoronsa gami da su, ya ji tsoronsu amma bai bayyana musu yana tsorace ba, su kuma tuni sun gane cewa yana tsorace da. To a lokacin nan fa da suka ya ɓoye tsoronsa, sai suka ce da shi la takhaf, kada ka ji tsoro, mu ɗin nan ba mutane ba ne, mu mala'iku ne. Inna rusulu rabbik a wani wurin. Anan kuma ya ce wa basharuhu bi ghulamin alim, suka yi masa albishir da cewa akwai wani yaro da Allah zai baka, alim masani, yaro ne Allah zai baka. Kaga an nuna masa namiji zai samu, kuma an nuna masa zai zo ya zama malami, ya zama annabi, shi Isa alaihi salam. Yayin da aka yi wa Ibrahim albishir, sai ga matarsa kuma tana zuwa. Fa aqbalat imra'atuhu fi sarra, sai ga matarsa ta fuskanto fi sarra, fi tashihin, fi ta'ajjub, wato tayi wato tayi kwalla kara, tayi mamaki na cewa za ta haifi ɗa a lokacin da aka ce ta tsufa, shekarunta sun yi nisa a ce za ta haihu, shine fi sarra fi dajja, kamar tana wato ƙara ne, saut ne na mamakin abin da zai faru. Kamar yadda take cewa qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, shin ya za a ce zan haihu ni na tsufa ga mijina kuma ya tsufa? Qalu ata'jamina min amrillah, lamarin Allah ne zaki mamaki, wannan alƙawarin Allah ne, rahmar Allah ce da albarkacinsa. To nan ma shine Allah ke cewa wato sai matan nan take tana tahowa, sai gashi ta yi ƙara, fasakkat wajhaha, sai ta mari kumatunta, sai ta bugi fuskanta saboda mamaki. Yau in wani yayi mamaki ko wata ta yi mamaki za ta haɗa hannu ko la ilaha illallah ko? To ita kuma ta mari kumatunta, me take cewa? Wa qalat, sai take cewa da ta mari kumatunta tana cewa ajuzun aqim, tsohuwa wacce aqim ba karariya ba ta haihuwa, a dama ban haihu ba balle yanzu. Ai tsohuwa in ta haifi ƴaƴa a kuruciyarta ma, ai in ta tsufa za ta fidda tsammani, balle ma dama ban haihu ba. Wannan yafi ba da mamaki. Mai wace da ta haihu mahaifan ta saba tana ɗaukan ɗa tana fitarwa, to amma a kuruciya ba haihu ba, sai an tsufa za a haihu. Wannan yana da ban mamaki. Qalu, sai mala'iku suka ce kadhaliki, hakan nan ne fa, yadda kika faɗa haka ne. Qala rabbuki, ubangijin Allah ne ya faɗa, innahu huwal hakimul alim. Allah maɗaukaki shi mai hikima ne, sannan masani ne cewa eh a halin da kike din haka zaki samu dan. Na'am.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya natsu cewa wato su annaba mala'iku ne ba mutane ba ne, ya samu natsuwa. Sai Allah ya ce ƙala, sai Ibrahim ya ce fama khatbukum ayyuhal mursalun, fama sha'anukum aljalal. Al-khatbu shine al'amrul jalal, wato lamari wanda yake da girma yana da hatsari, tunda mala'iku ne aka aiko to babbar magana ce. To ya labarin ku ne ya ku waɗannan manzanni da aka aiko ku, me ya kawo ku garinmu? Qalu, sai suka ce inna ursilna, mu an aiko mu ne daga wajen Allah, Allah ne aiko mu ila qaumin mujrimin, zuwa ga waɗannan mujriman mutanen, mabarnata masu wato maza masu neman maza ƴan uwansu, mata masu sha'awar mata ƴan uwansu, an aiko mu ne gare su don mu halakar da su. Zuwa gare su aka aiko mu linursila alaihim hijaratan min tin, an aiko mu ne don mu aiko da wato duwatsu na taɓo min tin, an yi duwatsu tafasasshe musawwamatan inda rabbik, wanda an yi musu alama daga wajen Ubangijinka Allah, lil musrifina, ga wa'annan mabarnata masu barnan nan an aiko musu da duwatsu. Malamai suka ce kowane dutse yana ɗauke da sunan wanda zai halakar. Kaga iya su kera arsashi kam ya kare. Yanzu arsashi shi mai kerawan bai sani ba, shi dai kuɗi yake nema. Wanda zai san bai san wa zai kashe ba, sai ran da aka je aka kashe aka san cewa wa ya mutu da arsashin wa ya mutu. To amma wannan a wurin Allah arsashin an kera ta da sunan wanda za a kashe. Kaga dikka fil yani as-sunan shine musawwamatan inda rabbi. Allah ya ce wannan azabar ta sauko wa wa'annan mutane, kowanne dutsen zai zo ya fada a kan shi. In ya fada shikenan ya zama kamar busasshen abu, ya faɗi ya gama kenan, babu taɓewa, babu cewa arsashi an cire ya warke, a'a, duk wanda ya same shi babu, an gama da shi. Haka Allah ya dasu musawwamatan inda rabbi. Allah ya ce na'am, fa akhrajna ko fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, sai kuma musawwamatan inda rabbika lil musrifin, ga mabarnata. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, sai muka cire waɗanda suke masu imani a cikin wannan garin. Duk wani mai imani sai da Allah ya cire su. Annabi Lut alaihi salam ya samu izini daga Allah ya fita da su. Fa idza jaa amruna wa faratan nuru ba, shikenan a nan ya ɗebi mutanen da ya ɗiba wanda suka yi imani ya fita da su. Sai Allah ya ce fa ma wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, ba mu samu ba fa sai gida guda na musulmai. Gida ɗaya ne, shine gidan Annabi Lut alaihi salam. A gidansa din ma banda matarsa, a cikin ƴaƴansa ma ba duka ba ne. Haka Allah ya tserar da shi ya halakar da su. Shine fa ma wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin wa tarakna fiha aya. Allah ya halakar da su, ya halakar da alƙarya. Sai Allah ya ce qura qaumi Lut din, sai Allah ya ce ya bar aya a ciki, yadda mala'iku suka yi aiki. Ga suwa aka bar ayan? Lilladina yakhafuna al'azab al'alim. Wannan aya da Allah ya bari na mutane Annabi Lut ga waɗanda suke tsoron azaba mai radadi, ita ce azabar lahira. Duk azaba ta duniya mai sauƙi ne, yana da iyaka. In an zare rai shikenan ya kare. Ko da soya gangan jikin ake yi ake ci, kai da an ranka ya tafi ba ruwanka. To amma azabar da ba ta karewa, azabar da duk lokacin da mutum ya gasu ko ya dahu ko ya nuna, sai an sake jaddada halittarsa, kaga ba ta da kariya. To wannan shine abun tsoro.
Namiji da ke zuwa ga namiji ɗan uwansa ta fuskar sha'awa, wallahi ya shiga taitayinsa, ya tuba daga wannan barnan, ya fita daga cikin irin waɗannan mutanen. Idan abokanai ne ka rabu da su, in mai gidanka ne ma ka rabu da shi. Kuɗi daga Allah ne, bar ganin canjin da yake baka kake kashewa, zai kashe ka kana raye. Don duk wanda ya san wannan abin halinka ne, mutumin kirki ba zai kaunace ka ba. Ga cututtuka da zai dinga sa maka. Kana da mata, kai ma mace ne, musiba kan musiba. Me sha'awar namiji dan uwanka in ba dan canza ɗabi'a ta ɗan adam ba, in ba son abin duniya mai karewa ba? Me za ka yi? Wani daɗi kake ji in ba shaidan ne ya zayyana maka ba? Kuma nawa ake baka? Sau nawa aka yi aka bayar ya ƙare? Da a ce in an baka ya zauna kenan ba zai ƙare ba, ka ce to da wahala biyu gara wannan ɗin da azabar duniya, wai gara ta lahira, in ji wani. Wai da ya je lahira a walakance gara ya ji daɗi a duniya, in ya so a lahira a yi masa abin da za a yi. Kaga wannan bai san Allah ba, bai san lahira ba, bai da imani. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddu. Rana ɗaya a wajen Allah kamar shekara 1000 duniya. Kawai a lahira a daga ka, wannan da kuke gani shine mai aiki kaza a filin kiyama kaɗai ba ya ishe ka bala'i ba. Balle a ce an sa an haɗa ka da mala'iku wanda su ba ruwansu da yarenka, ba su san tausayi ba. Idan har kana tausayin soyayyen nama bayan buɗe baki, su ma za su ji tausayinka. Kana tausaya ruwan sanyi yanzu, to su ma za su ji tausayinka. Yanzu lokacin buɗe baki a baka ruwan mai sanyi, ka ce kai wannan ruwa kar in sha shi ya je ya zama fitsari, ina ajiye shi. Zai yi ba ka tausaya ruwa ba. To kai din ne ma gara ka tausaya wa ruwan akan mala'ika ya tausaya maka, domin su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Dukan ka din ibada ne a wajensu. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ko za mu canza glass ne?
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah maɗaukaki ya ce wa fi Musa aya. Hakan na cikin annabi Musa ma akwai aya. Wa fil ardi ayatun lil muqinin ba yana jere da wannan. Annabi Musa a labarinsa akwai aya. Id arsalnahu ila fir'auna, yayin da muka aiko shi zuwa ga fir'auna bi sultanin mubin, da wato hujja wanda yake mabayyani, mu'jiza bayyananniya da Allah ya bashi, hannunsa da sandansa. Wannan su ne mu'jizozi na farko. Fatawalla bi rukunihi, fir'auna da yaji annabi Musa ya zo da wato ayar Allah na wa'azi na tunatar da shi, Ya koma kadaita Allah daga abin da yake yi. Sai Allah ya ce fatawalla bi rukunihi, Fir'auna sai ya koma ga rundunarsa. Rukunihi ai junudihi, rundunarsa da yake dogara ga su. Ya ce wa qala sahirun aw majnun, sai ce a'a, wannan Annabi Musa abin da ya zo da shi ai sihiri ne ko kuma dai hauka yake yi. Allah ya tura shi zuwa ga Fir'auna, ya ce idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ko faqul hal laka ila an tazakka, shin zai yi in shiryar da kai ka tsarkaku? Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka ka ji tsoronsa. Fa arahu al-ayata al-kubra, Musa ya nuna Fir'auna manya manyan ayoyi, amma me ya faru? Fa kadzaba wa asa, ya ƙaryata, ya saba wa Allah. Thumma adbara yas'a, shine fatawalla bi rukunihi. A can kuma ya juya ya ce wa nada fir'aunu fi qaumihi ko qala ya qaum alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Ya ku mutane, ku duba mana, shin ba ni nake da mulkin Misra ba? Ga ruwa na Nil yana gudana a karkashi na, ba kwa gani? Shin ni ne nafi alkhairi ko wannan walakantaccen ne? Annabi Musa yake gaya wa haka. Ka duba wanda yake da irin mulki, a cikin mulkin yake faɗin haka. Ka sawwara a yau wani yana cikin mulkinsa yana nuna isa, duk abin da ya faɗa sai a ga cewa kamar ba zai gushe ba. Ya baka umarni, kana jikinka yana karkarwa don ka je ka aiwatar. A oga ne fa ya faɗa, oga ne fa ya bada umarni, wane ne? Sai ga oga shi ma ya zama abin tausayi. Fir'auna yau gangan jikinsa gashi na abushe, ya zama abin kallo. Ku je ku kalla, ku biya kuɗi. Kwanan baya da muka je Cairo, muka je wajen za mu gani, sai aka ce ai an ɗauke shi an kai shi sabon wurin, daga tsohon wurin an kai shi sabon wurin, amma akwai wasu abubuwa, wasu kayayyakinsa. Na ce a'a, shi din ma kawai don in gani, na gani a bidiyo, na gani a hoto, in gani da ido na ne yasa na zo, amma ba zan je can din ba, ma na fasa. In ka je kuɗi za ka biya ka shiga ka gani, amma duk kawai don tarihi ka je ka gani shi ne kawai. Amma in ka ga kayayyakinsa za ka yi mamaki, wasu abubuwa na gwalagwalai na mulki in ka gani za ka yi mamaki. Yau ya zama abin tarihi. Wannan shi ne fa ƙarshen. Saboda haka kowa in ya ce ya ji, to wanda aka ce wanda ya ƙi ji ba zai ji mai ba?
Wanda bai ji bari ba zai ji oho.
A'a, wanda an ce yanzu ya ji, in ya ƙi ji
ba zai ki gani ba.
Ba zai ƙi gani ba, in ya gani kuma ba zai yi kyau ba. Saboda haka irin waɗannan kisoshi Allah yana ba mu labarin su ne don mu shiga taitayin mu. Gashi na Fir'auna fatawalla bi rukunihi, ya ce da Nabi Musa alaihi salam sahirun aw majnun, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Kaji shi ban da shi, manzon kun nan da aka aiko shi gare ku ba mahaukaci ne, haka ya ce da Annabi Musa. Fatawalla bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun. Allah ya ce fa akhadnahu wa junuda, sai muka damke shi Fir'auna da shi da rundunarsa gaba ɗaya. Fa nabadhnahum fil yam, sai muka jefa su a cikin teku. Wa huwa mulim, shi yana mai aikata abin zargi. Wa huwa mulim ay wa huwa atin ma yulamu bihi, ya zo ya aikata abin da ake zargin sa akai. Sai gashi nan a cikin ruwa ya nutse ya halaka. Me Allah ke cewa? Wa fi adin, hakan nan adawa, mutane annabi Hud alaihi salam kenan. Id arsalna alaihim ar-riha al-aqim, ka tuna lokacin da muka aika musu wannan iska, riha al-aqim, iska da bata isar da wani sako. Ma'ana iskokai da Allah yake turawa akwai riyah lawaqi ko iskokai masu barbara, masu kai kwayan halitta daga namiji zuwa ta mata na itace, ko iskokai masu tura ruwa ko girgije ɗauke da ruwa, duk akwai su, ko iskokai masu tura jirgin ruwa a cikin ruwa. To amma wannan rihal aqim bai da alkhairi ce, azaba ce tsantsa a cikin ta. Allah ya ce ma tadharu min shay'in atat alai, wannan iskar da Allah ya aiko ba ta barin wani abu da iska ta zo ta kanta illa ja'alatu qarramim, sai ya maida wannan abin karramin aika shay'il bali.
Kamar wani abu ne wanda ya riddige, ya zama baya da amfani. Duk gini mai ƙarfi da iska ta biyo ta kai ba ta yi amfani ba. In gona ce haka, in dabbobi ne, in mutane ne, duk wani abin da ya bi to baya da amfani. Haka Allah ya gama da su. Sai ce me? Wa fi thamuda, hakan nan samudawa, mutane Annabi Salihu alaihi salam. Su ma Annabi Salihu ya isar musu da sako, ya yi musu wa'azi, ba su ji ba. Ya ce ga taguwa ayar Allah ce, me ya faru? Fa'aqaruha, sai suka soki wannan taguwa. Faqala, sai ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, ku ji daɗi a gidajenku, yanzu kun soki taguwar Allah, to shikenan kwana 3 aka ba ku. Zalika wa'dun ghayru makdhub, wannan ba alƙawari ne da za a karyata ba, ba abin karyatawa ba ne. Sun saki taguwa, bayan kwana 3 ga azaba ta zo musu. Fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah ya ce wa fi thamuda id qila lahum tamatta'u bikum hatta hin, zuwa ɗan lokaci, wannan kwanaki talata ayyam din. Fa akhadathum as-sa'iqa, sai ga
فعتوا عن أمر ربهم.
Fa'atu an amri rabbihim, na'am, suka wuce iyakar ubangijinsu Allah, suka yi girman kai. Bayan an gaya musu ba idan suka yi wannan abin kwana 3 ba zai wuce ba ɗan, suka karyata Annabi Salihu alaihi salam. Bayan kwana 3 fa akhadhatuhum as-sa'iqa, sai ga wata tsawa ta kama su, azaba mai halakarwa ta zo ta halaka su. Wa hum yanzurun, su suna gani iyanan, idanunsu a buɗe, azaba ta sauko. Da azaba ta zo musu, Allah ce fa mastata'u min qiyamin, ba su iya miƙewa ba. Da azaba ta zo musu kawai suka zama to mashluli, kamar wanda hannayensa da kafafuwansa suka shanye, gashi yana da rai bai iya motsi ya tashi. Wa mastata'u min qiyamin wa ma kanu munzarin, su ba abin saurarawa ba ne. Daga nan Allah ya gama da su. Wa qauma Nuhi min qabl, hakan na jama'ar Annabi Nuhu alaihi salam gabanin wannan, don shi Annabi Nuhu ya riga su, shi yasa Allah ya ce min qabl. Innahum, lalle su mutane Annabi Nuhu alaihi salam, kanu qauman fasiqin, su masu zama mutane ne fasikai. Fasikancin su da kafircin su da sabon Allah su yasa Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Na'am.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين.
Allah madaukake ce was sama'a banainaha bi'aidin, sannan kuma sama mun gina ta da ƙarfi. Banainaha bi'aidin, wato bi quwwatin wa shiddatin, da ƙarfi da tsanani Allah ya halicci sama. Tunda Allah ya halicci sama, a halittar da ya mata ba ta samu matsala ba. Ka san ko an yi aiki, amma ba aiki mai wahala ba ne fa. Innama amruhu ne idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da ya ce da su itiya taw'an aw karhan, qala ta'ataina ta'i'in, sun bi umarni kuma sun tsaya. Allah ya halicce ta bi quwwatin wa qudra, da ƙarfinsa da ikonsa. Allah ce wa inna lamusi'un, lalle mu masu iko ne, masu yalwatawa ne. Allah shi mai yalwa ne a cikin dukkan ikonsa da abin da ke gudanarwa. Wal arda farashnaha, hakan nan ƙasa kuma mun shimfide ta da kudurar mu da ibuwayan mu. Fa ni'mal mahidun, ma dalla da masu shimfida wannan ƙasa. Allah yana wa kansa yabo da kirari, ma dalla da mai wannan aikin. Ba kamar wani ba ne zai yi wani abu sai ya ce kai shine yayi abun, kuma wai zai ya zo na yana wa kansa yabo. Kai wanda yayi wannan aikin ya iya, kuma shine fa yayi wannan. Tazkiyatun nafsi ne ai. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, yabon kai. Allah ya ce fa ni'mal mahidun, Allah shine mai yabawa kansa subhanahu wataala. Wa min kulli shay'in, haka nan daga dukkan komai, khalaqna zawjayn, mun halicci zawjayn, sinfaini, la'allakum tadhakkarun, domin ku asu. Kowane abu Allah ya su nau'aini, adh-dhakara wal untha.
Da mace da namiji. Akwai dare, akwai rana, akwai sama, akwai ƙasa, akwai shiriya, akwai bata, akwai talauci, akwai wadata, akwai kafirci, akwai imani, akwai ikhlasi, akwai riya, ko min kulli shay'in. Akwai positive, akwai negative. A kowanne, hatta igiyan wuta ko. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, don ku wa'azi. Wannan Allah ya nuna mana ikonsa da buwayansa. In ba a yi wannan din ba, abun ba zai kyau. In an yi bai ɗaya, abun ba zai tafi ba. Subhanallah. Subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sai Allah ya ce fafirru ila Allah. To ku gudu zuwa ga Allah. Idan kun gane cewa wannan abun haka yake, bayanan da aka yi haka suke, to ku gudu zuwa ga Allah, min ma'asiyatihi ila ta'ati, wa min kufrihi ila shukri, wa min sayyi'ati ila alhasanat. Ku gudu zuwa ga Allah, ku bar kafirci, ku je ga imani. Ku baude daga saba masa zuwa biyayya gare shi subhanahu wa ta'ala. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana a cikin addu'arsa: la malja wala manja min Allah illa ilayhi. Idan wani ya kore ka, ina zaka je? Zaka je wurin Allah. Idan Allah ya kore ka, ina zaka je? Zaka je wurin Allah. Ko akwai inda zaka je? Allah in ya ce me yasa kai kaza, sai ce Allah na tuba, ka yafe. Amma wani ya yi ma tsawa, sai ka gudu ka je wajen babanka ko? Baba, in baban shi ma aka yi masa tsawa, ina zai je? Da kai da baba duk sai ku nemi mafaka a wurin Allah. Mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana son bayi masu komawa zuwa gare shi. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah kuma ba ruwan shi da yawan zunubinka. Matukar kana tuba, matuƙar yana gafarta maka. Kuma in kayi azama ka tuba daga zunubi yau, akan wannan zunubin ya gafarta maka. Ko da nan da shekara ɗaya biyu mutum ya sake aikata irin wannan zunubin, to wanda ya tuba ɗin nan fa an yafe. Allah ba zai koma ya ce to tunda da ka yi bari a haɗa maka da wancan. Ba kamar ɗan adam ba ne. Yau ya yi laifi, aka kai shi kotu, aka yi masa rekod ba, ya yi laifi kaza kaza, ko da za a yi mar ahuwa, in ya sake aikata wani laifi mai wannan, aka samu rekod ɗin shi cewa ya taɓa aikatawa, ba sai a ɗan kausasa masa ba? To Allah ba haka yake ba. Shi yana son mu tuba zuwa gare shi ta hanyoyi da yawa, ya kwaɗaitar da mu, hadisai da yawa sun kwaɗaitar da mu, mu koma gare shi. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma gargaɗin wanda yake mabayyani. Wala taj'alu ma Allah ilahan akhar, da dai kada ku yi wa Allah tarayya wani abun bauta kuma baya gare shi subhanahu wa ta'ala. Kar ku bi wani da sunan bauta, da sunan neman taimako, da sunan kaskantar da kai gare shi, sai ga Allah subhanahu. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Har yanzu ni gare ku mai gargaɗi ne, sannan gargaɗin mabayyani ne, in ji manzo alaihi salatu wassalam. Na'am.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allah ya ce kadhalika, hakan nan fa lamarin yake. Wato bayanin da aka ambata ɗin nan haka yake. Abun mamakin shine ma atal ladina min qablihim min rasulin, wa inna al'ummar da suka shuɗe gabanin mushrikan Makka, babu wani manzo da zai zo wa al'ummarsa illa qalu, face sai mutanen nan sun ce sahirun, wannan manzon shi mai sihiri ne, aw majnun, ko kuma mahaukaci ne. Sai Allah ya ce atawasau bi, shin sun yi wasiya ne tsakaninsu? Al'ummu ne na zamani daban-daban, lokuta daban-daban, garuruwa daban-daban, kuma annabawa daban-daban, amma kowane annabi in ya isar da sako sai mutanen sun ce da shi kai boka ne, kai mahaukaci ne, kai mai sihiri ne, irin abin da waɗannan suka faɗa shi wa'ancan suke faɗa. Sai Allah ya ce atawasau bi, shin sun yi wasiya ga juna ne, in manzo ya zo ku ce masa kaza, wayannan sun ce in manzo ya zo ku ce kaza. Sai ce bal a'a, ba wasiya bace, abin da yake faruwa hum qaumun tagun, su mutane masu wuce iyaka, milalul kufri wahida, hanyoyin kafirci ɗaya ne. Barna, inda mutum barna yake yi, in na zamanin bayan sahabbai ne da zamanin yau, in ka duba mabarnata iri ɗaya ne, aqidu duk tafiyansu ɗaya ne, milal kufri wahida. Ko da sun nuna sunansu ba ɗaya ba ne, ai mai kyau suke yi, in ka duba asalin ba abin da ya bambanta su. Allah ya ce fatawalla anhum, ka kawar da kanka ya kai wannan manzo mai daraja, ka juya daga gare su. Fama anta bimalum, kai ba abin zargi ba ne. In ka juya musu baya ba a zargin ka, ka isar da sako. Abin da ake so da kai wa zakkir, kai wa'azi, ka tunatas, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin tunataswa tana amfana masu imani. Wa'azi yana da amfani. Da yawa mutane suna gyaruwa, wani zai daina barnan gaba ɗaya, wani zai rage barnan, wani ko bai rage ba bai daina ba, da in yana ganin babu laifi yanzu ya yadda abun baya da kyawu, sai yayi niyan zai tuba. Kaga wa'azi yayi amfani. Wani wa'azin kuma ba zai tasiri ba sai mai wa'azin ma ya mutu. Can daga baya ne tukun mutum zai ce wani ne ya taba wa'azi fa, wani ƙasar zai ji, sai kuma kaga Allah ya gyara shi. Saboda haka in ka sa abu mara kyawu ne ka faɗakar, wa'azin nan zai yi amfani ko ba da ko ba ji ba. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta min. Halittar da aka yi mana don bautar Allah aka yi. Saboda haka ashe wajibi ne mu san ya bautar take. Kar mu yi sallah cikin jahilci, kar mu kasa sanin tauhidi muna bautawa Allah cikin shirka. Tunda muna rayar da duniya, muna da ƙoƙarin neman abinci. Neman abincin nan ba shine aka halice mu saboda shi ba, ibada aka halice mu saboda ita. Gine-gine da muke ba don ita aka halitta mu ba. Amma ka duba haƙuri da zaka yi da tara kuɗi da zaka yi don ka gina gida, don ka zauna kafin ka mutu, baka san yaushe zaka mutu ba. To me yasa ibadar da in ka mutu ne tukun za ta amfane ka baka yi ta ba? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sai don mu bauta masa Allah ya halice mu. Yace ma uridu minhum min rizqin, Allah bai nemi wani arziki daga gare mu ba. Allah baya neman mu tara masa arziki. Wa ma uridu an yut'imun, kuma ya ce bana neman su ciyar da ni. Allah ba a ciyar da shi, wa huwa yut'imu wa la yut'am, ba a ciyar da Allah, shi ne ke ciyarwa. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine ar-razzaq, sunan shi ne ar-razzaq, aikin shi ne mai arzitarwa. Dhul quwwa, Allah shi ma'abocin ƙarfi ne, al-matin kuma amintaccen ƙarfi. Ƙarfin Allah bai gushewa. Fa inna lil ladina zalamu dhanuban, lalle akwai ga waɗanda suka zalunci kawunan su kaso rabo, mithla dhanubi ashabi, kamar kaso irin na abokan tafiyansu. Fala yasta'jilun, kada su yi gaggawa. Duk wanda yayi zunubi yana da nashi kaso, wanda ya batar ma yana da nashi, wanda ka batar kana da kamasho nashi. Saboda haka kowa za a saka masa da irin abin da ya aikata. Allah ya ce fawailun, kalmar azaba ta tabbata lillazina kafaru, ga wanda suka kafirce wa Allah, min yawmihim alladhi yu'adun, a wani yini wanda aka yi musu alƙawari, shine yinin tashin kiyama. Allah ya kiyaye mu daga fitinar tashin kiyama. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu. Naktafi bi hadha alqadar. Ɗan uwa, akwai ƴan uwanmu a karamar hukumar Gaidam a jihar Yobe, da zunnan kafin in shigo suke man waya suna buƙatar addu'a. Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su kariya, da sauranmu gaba ɗaya Allah ya ba mu kariya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم دمر اعداء الدين اينما كانوا، اللهم اكفنا شر السحرة المشعوذين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، امين. السلام عليكم.